Masu sauraro, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labarinmu da zarar mun ɗora. Haɗin Allah kashi na huɗu. Washe gari da safe Hari ta tashi ta yi duk aikin da za ta yi, ta koma ɗaki ta zauna tana karatun Alƙur'ani. Ɓangaren Fattu, ganin yau shiru-shiru Hari bata fita kiwo ba, ya sa a zuciyarta ta yanke shawarar shiga gidan ko da ko za ta kashe ta. Sai dai ta kashe ta. Ta nufi gidan, ta shiga gidan ba kowa a tsakar gidan, ya sa ta nufi ɗakin Hari ta shiga. Samu ta yi tana karatu sai da ta kai aya sannan ta kalli Fattu ta ce, "Ya aka yi kika shigo? Kin san halin Inno." "Ina ruwanki? Ai ni ba ƙyale ta zan yi ba a rado. Hari, wai me ya hana ki fitowa yau ne? Ga abincinki can a gida." Murmushin ƙarfin hali Hari ta yi tare da cewa, "Yau ne ake biki na da Gagare." "Me? Ban gane ba." Fattu kenan. Abin da kunnen ke ji miki shi nake nufi. Jiya in nake faɗa min. Ta ƙarashe muryar tana rawa. Sosai Fattu ta ji tausayin ƙawarta ta ce, Ni da zuwa na yi mu je ki ci abinci, sai mu biya ganin mai jan kunne, sai mu wuce kiwo. Ashe abin da ya faru kenan, bara na yi miki jaje. To, ki je, na gode ƙawata. Nan ta tafi zuciyarta ba daɗi. Tana fita ta nufi gidansu ta shaida ma Inna Wuro. Sosai Inna Wuro ta ji tausayin halin da Hari take ciki. Jiki ba ƙwari Fattu ta nufi gidan mai gari. Tana zuwa ta samu likitan da ke zuwa masu duk ƙarshen wata. Tana zuwa ta samu suna hira da likitan cikin harshen Turanci. Yana ganin Fattu ya kalle ta. Mai gari da ke fitowa daga gida ya ce, "Fattu, an iso kenan." "Eh mai gari, Jan Samun, ina kwana mai gari?" Murmushi mai gari ya tare da cewa, "Jan Sago Fattu, lafiya ƙalau Fattu." Suka ƙarasa gurinsu. Likitan ta gaida, likitan Fattu ta yi ya amsa tare da cewa, "Fattu, na ji taimakon da kika yi wa Aliyu, da ji taimakon da kuka yi wa Aliyu. Kun yi ƙoƙari, Aliyu ya ce in muku godiya, yanzu yake tambaya ta ina ƙawarki take ya ganki ke kaɗai." Hari ta ce, Bari dai bokan Turai, aurenta ake yi da Gagare yau." "Me?" Nan ta faɗa mishi komai akan Hari. Sosai ji tausayinta. Aliyu da ke gefen sai taɓa shi tare da cewa, "Me yake faruwa da ita?" Sauke numfashi likita yi tare da zayyana masa komai akan Hari. Yana gama faɗa masa ya miƙe tsaye tare da cewa, "Kai, wanne taimako za ka yi mata?" Ba taimakon da zan iya yi saboda Gagare kaf rugan nan ba wanda bai san shi ba. Matsafi ne na ƙarfi, kowa tsoron shi yake yi. Ni ma kaina da nake zuwa lokaci-lokaci tsoronsa nake ji. Ba zan iya wannan taimakon ba gaskiya Aliyu. Cikin murya irin ta jaruman maza marasa tsoro ya ce, "Mu je, ni zan taimake ta." Fatu da bata ji me suke cewa ba ta tambayi likitan, ya sanar da ita abin da suka ce. Sosai daɗi ya kama ta. Ta buga tsalle tare da cewa, "Bokan Turai, mai jan kunne ya faɗa maka wurinsu, mai jan kunne ya faɗa maka garinsu kuwa?" Dariya Dr. Fuad ya yi tare da cewa, "Bai faɗa min ba, ya dai sanar da mu sunansa amma ba mu san waye shi ba, da alama akwai abin da ya faru da shi har ya zo nan ɗin. To Allah ya kyauta, ku mu je." Nan ta yi musu godiya, tana gaba suna bayansa. Suna isa ƙofar gidan su Hari suka tadda cincirindon 'yan ɗaurin aure. Za a fara ɗaurin auren Aliyu ga za a fara ɗaurin aure kenan. Aliyu Gadanga kusan yaƙi cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Ku dakata, ɗaurin auren nan an fasa." Saurin miƙewa Gagare ya yi wanda ya sha kwalliyar ɗaurin aure tare da watsawa Aliyu wani banzan kallo ya ce, "Kai, har ka isa ka hana wannan ɗaurin auren? Kai waye da zaka ce haka?" Aliyu da bai san me yasa me ya faɗa ba ne ya kalli Dr. Fuad ya tambaye shi me ya ce ne. Nan ya faɗa mishi. Wani banzan kallo shi ma yi masa cikin Larabci ya ce, Na isa ka har na yi yawa, banza, jahili mara ilimi. Kai ka ɗauka ni ma irin 'yan rigarku ne masu tsoronka? To ka tsaya ka ji in faɗa maka. Insha Allahu ba zan bari Hari Aishatu Hari ta auri mugu azzalumi irin ka ba. Zan ƙwatar mata haƙƙinta. Yarinya mai hankali, amma saboda mugunta za a rasa wanda za a haɗa mata da shi sai kai. Ko da yake na ji an ce kai duk wanda ya raɓe ta sai ka ga bayansa, to ni ga ni Zan ƙwatar mata haƙƙinta, sai na ga abin da za ka yi, shashasha banza. Ko da Gagare ya sa Dr. Fuad ya fassara masa me ya ce, sosai ya ji wani mugun haushin Aliyu. A haukace ya yi kan Aliyu da niyyar su yi faɗa. Aliyu ko haɗa hannu ya yi a ƙirjinsa tare da watsa masa wani kallon ka fa shiga taitayinka. Tsayawa ya yi tare da nuna sa da yatsa ya ce, "A radin Allah sai na ga bayan wannan mai jan kunnen. Dan sai na yi masa asirin da sai ya gwammaci bai san ni ba a rayuwa. Ni zai zo har ruganmu ya yi wa wannan rashin mutunci, dole na ɗauki mataki kansa a radu." Su Goje ne suka ce, "Gaskiya dai sarki, dole a ɗauki mataki, shi ɗin banza me a kan shi zai zo ya ce zai ruguza maka aurenka kuma har masarautarka ya ce zai mana maganar banza, ka bar mu da shi tunda na ga shi ƙaramin ƙwaro ne." "Eh, haka ne Oga Goje," suka ƙarasa suna ihu daga sauran muƙamansu. Dr. Fuad ne ya kalli Aliyu wanda fuskar nan tasa take haɗe kamar hadari ya ce, "Na faɗa maka daman wannan mutumin matsafi ne, ka ƙi yadda. To yanzu gashi na yana iƙirarin ya yi maka wani abun, kuma wallahi na san zai aikata. Tun wuri ka janye wannan taimakon da kake son yi ka yi wa Hari, ka haƙura ka tafi garinku, tunda Allah ya sani kana so ka taimake ta, abin ne ya fi ƙarfinka. Yanzu abin da nake so ka ce musu da wasa kake yi, ka ji Aliyu?" Aliyu da ke jin ciwon kai saboda doguwar maganar da ya yi, abin da bai taɓa yi a rayuwarsa ba ne, ya kalli Dr. Fuad fuskar nan a haɗe ya ce, "In kai rago ne, ni ba rago ba ne. Yadda ta taimake ni, insha Allahu ba zan bari ta auri wannan mugun ba, insha Allahu. Kuma da kake cewa na ce na fasa, ba zan ce ba, saboda a rayuwata ban taɓa magana biyu ba, ɗaya nake yi. Ai ni ba ƙaramin mamaki ka bani ba, da har da kai ake tsoron wannan jahilin. Ni fa tunani nake yi, anya ko Fuad ba zuciyar mata gare ka ba? Kuma in shi yana taƙama da ƙarfin tsafi da sihiri, ni ina taƙama da Allah, ka gane? Don haka in ka san ba hanyar da za ta ƙara idan ka san ba hanyar da za ta ƙara mun ƙwarin gwiwa za ka faɗa mun ba, to ka yi shiru da bakinka. In ba haka ba zan nuna maka true colour ɗina, rago kawai. Faɗuwar gaba ai asarar namiji ne." Ya ƙarashe maganar cike da jin haushin Fuad. A hasale ya ce, "Me kuke jira? Ku watse?" Ya ce wa 'yan ɗaurin auren. Jin yadda ya yi magana ya sa kowa ya yi ta kansa, hakan ko ba ƙaramin ƙara ɓata wa Gagare rai ya yi ba, ya ce, "Kai, ku dawo a ɗaura, in ba ku dawo ba sai na kashe ku." Yi suka yi kamar ba su ji shi ba. Gurin ya rage daga Gagare sai muƙarrabansa da babansa, wanda haushin Aliyu ya kusa suma da shi. A hasale ya kalli Gagare ya ce, "Idan ka bar wannan shegen yaron to ba ni na haife ka ba." Cike da masifa Gagare ya kan Aliyu, shi ko Aliyu ko gezau yana nan a tsaye rungume da hannayensa a ƙirji. Wani class mai Aliyu gadanga ya yi mai ma'anoni kafin ya ƙarasa mai gari ya ƙaraso inda suke shi da tawagarsa, ya shiga tsakaninsu ya ce, "Me haka Gagare?" Baban Gagare ne ya ce, "Au Gagare, zaka ce ba wannan mai jan kunnen ba? Ai dama na daɗe da fuskantar mamu baka ƙaunar Gagare, amma ka kuka da kanka, a radi sai na ga bayanka da kaina." Murmushi mai gari ya yi tare da cewa, "Jauro, ba wai bane ƙaunar Gagare ba ne, ba wai ƙaunar Gagare ne ba na yi ba, kawai dai halinsa ne ba na so. Ya za a yi a ce za ka sa ya doki Aliyu bayan ka san baƙo ne? Haba ai Jauro, da sa hannunka Gagare yake komai a garin nan, shi yaro ne shi ba a kwatsar masa. An ka yi yadda za ka yi, in ba ga tsoro ba ka tashi mu ba hammata iska, a radu sai ka sani." Murmushi mai gari ya yi tare da cewa, "A'a, ni ba irin ka ne ba, ni sulhu zan muku, ku zo mu je can inuwar." Ya ƙarasa tare da riƙo hannun Aliyu. Fuad ko tun da Aliyu ya yi masa haka bakinsa ya mutu, shi ma bin bayansu ya yi, zugar su Gagare ma bin su suka yi gurin bishiyar. Ita ko Fattu tun da suka zo gurin ta tsilla ta shige gidansu ta Hari, tana shiga ta ƙwala uwar buɗa. Su Inno da aminanta da ke ta cin naman kaji ne suka kalle ta. Sai ta gama buɗarta ta ce, "A hayye, yau dambun wasu ta cika, amma fa ɗaurin auren Hari sai a shirya biyan Gagare 'yan kuɗinsa da ake cinye masa kuma." Ta ƙarashe tare da tuntsirewa da dariya ta nufi ɗakin Hari da ke.
Karatun Alƙur'ani ce ta aje tare da cewa, "Me nake ji Fattu na cewa ne?" Tana cikin tambayar kanta Fattu ta shigo cikin ɗakin. Ji Inna jin abin da Fattu ta ce ne ya sa Inno ta shiga a haukace. Ta ɗauki wuƙa tana cewa, "Aradu ba a isa ba, kowanne munafiki ne bai isa ba, ni za a yi wa iskanci." Ta nufi ɗakin Hari, ita ma Hadiri da ke shigowa gidan ce ita ma ta bi uwarta suka yi ɗakin Hari. Fattu na shiga ta warware wa Hari abin da Aliyu yake da niyyar yi. Tana gamawa Inna ta shigo ita ma. Hadiri da yake sun ji me take faɗa, Inna ta yi kukan kura za ta cafki Hari. Da sauri Fattu ta tare ta tare da cewa, "Hari, yi maza ki fita a ɗakin nan saboda wannan wa'innan marasa imanin suke haukace za su iya kashe ki, yi maza ki fita." Kuma kai cafka Inna ta yi wa Hari, da gudu ta yi hanyar waje za ta fita. Hadiri ta tsaya a daidai inda za ta bi za ta tsaya tunani kenan ta ji Fattu ta ce, "Ture ta ki wuce, ni zan ji da wannan mai wuƙar, in kika tsaya Inna za ta iya illata ki." Ai ba da san sanda ta yi awon gaba da Hadiri ba, ta fice a 80 a gidan ko kanta ko ɗan kwali, sai yawataccen gashinta da ke bin bayanta. Hadiri ko da ta ji wuya cewa take, "Inno, don Allah ki yanka wannan shegiyar munafukar." Ai ko Inna na jin haka ta kai wuƙar da niyyar dukawa Fattu. Da sauri ta goce ta fita ita ma da gudu, binta suka yi suma suka yi waje. Ɓangaren su Aliyu kuwa suna zama gun bishiyar mai gari ya ce, "Bokan Turai, duk abin da na ce ka fassara mishi, kaji?" "To mai gari." Nan mai gari ya fara cewa, "In dai har Aliyu taimakon Hari kake son yi, to dole ne ka fito su yi shaɗi da Gagare. Wanda ya ce to dole ya auri Hari." Gaban Fuad ne ya faɗi jin abin da mai gari ya ce. Taɓa shi ya yi Aliyu tare da alamar ya faɗa masa. Cikin mutuwar jiki ya faɗa masa. Aliyu shiru ya yi yana tunani. Ganin Aliyu ya yi shiru ne ya sa 'yan tawagar Gagare suka fara ihu suna jin daɗi. Can ya ɗago sexy eyes ɗinsa ya ce ma Fuad, "Na yadda, in dai hakan ne zai fidda ta daga matsalar da take fuskanta." Nan Fuad ya faɗa wa mai gari. Nan 'yan tawagar Gagare suka shiga ihun jin daɗi don sun san ba taɓa kada Gagare a wurin shaɗi ba. Suna cikin wannan suka ga Hari ta fito da gudu ta nufo su. Bayan ta Fattu ita ma tana gudun, sai ga su Inna da Hadiri. Inna ko cewa take yi, "In baki cewa mai gari zaki auri Gagare ba, Aradu yau sai na kashe ki da hannuna. Baƙar daga alekar ɗanyen shegiya, ita kuma wannan munafukar ita ma sai na ga bayanta shegu." Tana biye da su tana surutanta. Inna Wuro jin abin da ke faruwa ya fito da ita daga gidanta. Ita bi bayansa ita ma. Ganin yadda su Inna suka ruruto su Fattu ya sa Aliyu saurin miƙewa tsaye ya rungume hannunsa a ƙirji tare da zuba masu narkakkun idanuwansa. Ganin tsohuwar kamar Inna tana gudu da gudu da tana gudu har ta je ta ɓuya bayansa, ita ma Fattu bin bayanta ta yi suka ɓuya. Kai hannu Inna ta da niyyar cafko su ba kunya. Wani kallo da Aliyu ya yi mata ne ya sa ta fashe ta fasa ta tsaya. Inna Wuro na ƙarasa ta ce, "Inno Aradu, ba zan yadda ba, in dai kika taɓa min 'yar marainiya Allah sai kin sani. Dan kin ga ana ƙyale ki shine kike abin da kika ga dama, to wallahi na san wannan karon baki isa ba ki taɓa Fattu ba." Shi ko Aliyu a zuciyarsa mamakin kansa yake, me yasa ya aminta da wannan abu haka da sauri. Ganin Inna na girgiza kai alamun za ta kamo Hari, ya sa hannu da sauri ya kama hannun Hari. Wani irin shock ya ji ga wani abu da ya ziyarci zuciyarsa tun daga saman kansa har ƙafafuwansa. Cije lips ɗinsa na ƙasa ya yi tare da saurin ɗauke hannunsa a nata. Ya kalli Fuad ya ce, "Me suka yi wa Inno?" Nan ya labarta masa abin da take cewa. Ji yayi wani irin haushin Inna ya turnuƙe sa. Bai san lokacin da ya kama hannun Hari ba duk da irin yanayin da yake shiga ya ce, "Ga ta nan ki kashe ta, kin ji?" Kallon Dr. Fuad Inna ta yi tare da cewa, "Bokan Turai, me wannan mai jan kunne yake cewa wai?" Nan ya faɗa mata ta ce, "Au, wai haka ma yake cewa?" Shi ko Gagare cewa ya, "Inno, ki kwantar da hankalinki, ai shaɗi za a yi yanzu kuma tsakanina da shi, tunda har ya zaɓi hakan ni na fi kowa ma jin daɗi a nan.
Zai san ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. Washe baki Inna ta yi tare da cewa, "To sarki, aradu ina son ka bashi kashi." Ai dama Inna sai dai wani ba shi ba. Duk wanda ya ce zai ja da Gagare sai na ga bayansa, kowaye kuwa. To masu sauraro, ina ga a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa muni lafiya.